Tana da fitinar da take taruwa gare ta. Wa inna fitnatu ummati almalu. Fitina al'umma ta ita ce dukiya. Ya za a samu kuɗi, ya za a ci mulki, ya za a samu kujera, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Shine fitinar wannan al'ummar da muke rayuwa tare da su. Walidhalika kana annabi sallallahu alaihi wasallam la yakhsha ala ashabihi alfaqara. Dan haka manzon Allah baya tsoratan masahabban shi talauci, baya tsoron sahabban shi su shiga cikin talauci, a ba shine tsoron shi ba. Me yake cewa? Yace: mal faqru akhsha alaikum, walakin akhsha an tuftaha alaikum ad-dunya fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Ba talauci nake tsoratan maku ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu sahabban shi. Sai dai abin da nake ji maku tsoro, kada a buɗe maku hanyoyin mulki, a buɗe maku hanyoyin malu, a buɗe maku hanyoyin samu. Dalilin wannan samun zuciya ta bushe, sai ya zama fatanafasuha, ku riƙa tserare a cikin wannan samu ɗin. Yanzu rigagge ake wajen mulki, wannan ya kashe wannan dan ya ci mulki, wannan ya ture wannan dan ya ci mulki, wannan ya haye wannan dan ya ci mulki, wannan ya danne ma wannan haƙi dan ya ci mulki. Ba haka nan ake ba a yau? Fatanafasuha kama tanafasuha ay man kana qablakum, kamar yadda waɗanda suka zo gabaninku suke tserere wajen samun irin wannan dukiya ɗin. Fatulikakum, sai neman dukiya ta halakar da ku, neman cin zaɓe, neman mulki ya halakar da ku, ya sa ku ba Allah. Mutum nawa ne yake sanyawa a yanko mashi sasannin ɗan adam, sasannin jikin ɗan adam, ya zo don a yi mashi magani ya dawwama akan kujerar shi? Mutum nawa yake haka? Mutum nawa ke sanyawa a ɗauko jariri a binne shi da ran shi don ya zama mai mulki? Subhanallah. Mutum nawa yake sa a zo da raƙumma da rayuwarsu daga Nijar, a zo a kai su daji a yi gina mai zurhi bayan an rubuce su da ayoyin Alƙur'ani, a yi gina mai zurhi a ruhe su tare da rayuwarsu don ɗaya ya zama shugaba? Mutum nawa? Subhanallah. Fatulikakum kama ahlakathum. Wannan mulkin ko wannan dukiya ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da wa'yancan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu ummatin rakanu ila dunya la budda an yuftanu fayusibuhum ma asaba al-umama min qablihim. Duk mutanen da suka karkace wajen neman duniya, suka koma duniya ita ce gabansu, abin duniya shi suka sanya gaba, wallahi jama'a, ba makawa sai sun fitinu, sai sun fitinu, sai Allah ya jeho musu bala'i iri-iri. Don mi? Don sun ba Alƙur'ani, sun yi watsi da Alƙur'ani, sun yi watsi da karantarwa Alƙur'ani, ba ruwansu da wannan, ya za su yi su samu gaba. Don haka fayusibukum ma asaba al'umama min qablikum, sai ya same ku abin da ya sami waɗancan al'ummar da suka zo kafin ku. Menene ya same su? Son mulki. Ku dibi tarihin Fir'auna. Son mulki, son jagoranci ya ja shi ya riƙa kashe jariran bayin Allah, ya riƙa kashe jariran bayin Allah. Ba a san iya jaririn da ya yanka ba bisa bayan ƙasa, sai dai abin da ya taƙaita na ƙidaya. Bayin Allah, me ya ja mashi wannan? Son mulki. An aiko mashi annabi, ga abin da ya karantar da shi, ya gwada mashi hanyar tsira, amma bai bi ba. Subhanallah. To a yau mi za ka ce game da wannan al'umma? Bayin Allah, al-yawma nara kathiran minan nasi idza asabatuhum ni'matan min Allah kafaru. A yau za ka ga mafi yawan mutane a bisa bayan duniya, idan wata ni'ima ta sauka gare su, sai su kafirce ma Allah, sai su kafirce, su ba Allah bil kulliya, su yi watsi da abin da Allah ke so. Wa idza wasa'a Allahu alaihim min al ma'ishati nasullaha. Idan Allah ya yalwata musu abinci, ya ba su abin da za su ci, sai su manta da Allah, sai su ƙyale Allah, su manta da shi, ba ruwansu da shi. Subhanallah. Wa idza a'tahumullahu wazifatan aw siyadatan fil watani takabbaru ala ibadallah. Idan Allah ya ba su wani aiki da suke buƙata su samu, Da yawa za ka ga mutane sun yi digiri, ba su da aikin yi, babu aiki gaba ɗaya, ba su samu ba, saboda aikin sai mai dalili. Aikin sun tare gaba ɗaya sai 'ya'yansu, illa policy a hito da abin nan a cikin intanet a ce ana neman ma'aikata iri kaza, iri kaza, ana neman ma'aikata mai kwali kaza, mai kwali kaza. Wannan duk ƙarya suke yi. Duk waɗanda kuka ga sun hito da magana aiki a cikin intanet, wai ana neman ma'aikata, za a ɗauki ma'aikata a wuri kaza, wallahi ƙarya suke, sun riga sun ɗauki ma'aikata, ƙarya suke yi. To idan mutum Allah ya mashi nasibi, ya samu ya kai ga ya shiga cikin irin wannan aikin, har ya samu ko ya samu ɗan jagoranci a wannan ƙasa, sai ka ga yana ma bayin Allah girman kai. Shi yanzu wata tsiya ce. In kun ce ba haka ba, ba haka ba ne, ku je bus stop ɗin can na bakin Zenith, ku je a wurin ku gani. Duk wanda ya zo, idan dai soja ne ko ɗan sanda ko kuma wani mai mulki ya zo a wurin don ya ɗauki fasinja, za ka ga yana da wani bel nashi na aikin sarki a gaban mota shi ya aje, yana da wata hula tashi ta aikin sarki a gaban mota ya aje. Don mi? Don in ka gani ka ce, "A kai, wannan baya taɓuwa, jan wuya ne shi ma, ba za a taɓa shi ba." Dole a bar shi, ba sai an anshi taro sisin shi ba a yayin da aka saka mai fasinja. Kawai zai wuce wani abun shi, ba ruwan shi da kowa, baya kamuwa. Wai shi wata tsiya ce, wai shi wani abu ne, wai shi jan wuya ne. Za ka gaya ma Allah, wallahi za ka gaya ma Allah ranar alƙiyama. Hakaza idza zada fi dakhli rajulin shay'un, idan wani abu ya ƙaru a cikin dukiyar mutum, ajiyar da yake yi, wani abu ya ƙaru, aw yattajiru tijaratan fayarbahu fiha, aw takathura amwaluhu biwajhin min alwujuhi, fataj'alu nafsahu fi tughyanin, fataj'alu nafsahu fi tughyanin aw tagawa shatta min shattan nahiya. Ko a sami mutum ya yi wani ciniki, ɗan kasuwa ne, ya hito kasuwancin shi, ya samu riba mai ɗimbin yawa, sai wannan ribar ta sanya shi ya zan mai girman kai, mai girman kai, ya zan mai ɗagawa ta kowane ɓangare. Shi wata tsiya ce yanzu. Da can ya fara da 20,000 ko 10,000, a yanzu kau abin da gare shi ya wuce miliyan 10. Za ka ga ya canza bi kulliya, za ka ga ya canza. Jama'a, in ba ku gane wannan ba, idan har ba ku gane wannan ba, bari in ba ku wani misali. Duk sanda aka ce mutum ya fara samun kuɗi, tashe yake wajen samun kuɗi a yanzu, za ka ga in an kawo ƙoƙon bara ce ana gina masallaci wuri kaza, zai ƙoƙari ya ɗiba ya ba da. Lokacin zakka in yayi, za ka ga yana ƙoƙari ya fita ya bayar. Duk wani taimako za ka ga yana ƙoƙarin ya yi, dan akwai sauran imani a cikin zuciyar shi, akwai sauran tausayi a cikin zuciyar shi. Amma da kuɗin sun faɗaɗa, sun ƙara yawa, sun ƙara faɗi, za ka ga ya tsuke, shi kuma ya tsuke, ya ƙara gusawa daga cikin mutane. Duk wannan ya yi nisa da su, yanzu yana ƙyaman mutane ne. Ku ta lissahi, ku kalli yaya abun yake. Zakka za ka ga bai hitawa a lokacin da ake buƙata. In an kawo neman taimako, ba ruwan shi da ya taimaka. A yanzu sai ya ga damar ɗan abin da zai tsunkula ya bayar, in ma ya ba da ɗin ya yi ƙoƙari. To wasu ba sa badawa ɗin, sanda suke badawa lokacin ya wuce. Dan sannan suna lallashin Allah ne ya ƙaro, suna ta lallashin Allah ka ƙaro, Allah ka ƙaro, Allah ka ƙaro, don haka nan suke bayarwa. To yanzu dukiya ta ƙarfafa, yanzu ba maganar badawa. Wannan ya yaɗu a cikin mafi yawan mutanenmu, haka nan muke. Kathiran yaqta'u ar-rahim, da yawa ma za ka ga mutum tunda ya samu dukiya yanzu ya yanke zumunci, ba ruwan shi. Wa yakunu mutakabbiran, sai ya zama mai girman kai, fil ardi, a bisa bayan ƙasa, wa yufsidu fiha, ya zama matsiyaci a bisa bayan ƙasa, mai ɓanna, mai ɓanna, mai sanyawa a ɓanna don ya samu income. Wa ya'lu uluwan kabiran, yayi shishigi shishigi mai girma, ya ɗagawa. Wa zalika min asbabil fitan, wannan yana daga cikin dalilan da suke kawo fitina bisa bayan ƙasa, yana daga cikin dalilan da suke sanyawa al'umma su shiga cikin bala'i a ƙasa gaba ɗaya. Wallahu ta'ala yaqul, Allah yana cewa, Fa amma man tagha, kaga duk wanda ya ɗagawa, wa athara al-hayatad dunya, ya zaɓi rayuwar duniya, ya zaɓi fantamawa yadda yake so, to kakka manta, lalle wannan bawan Allah, Allah ya ce fa innal jahima hiyal ma'awa, wutar jahim ita ce makomashi. Allah kare mu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa, kaga duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Allah, ya ji tsoron hisabi gaban Allah, ya ji tsoron tambaya kabari, ya ji tsoron tambayoyi guda huɗu da Allah zai mashi ranar kiyama kafin ya tsallake siradi, wa naha an-nafsa anil hawa, ya hana zuciyarta ta aikata abin da ta ga dama, fa innal jannata hiyal ma'awa, tabbas aljanna ita ce makomashi. Ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu yi ibada don Allah, mu tallafa ma bayin Allah bisa abin da Allah ya ba mu na dukiya ko na mulki ko na wata shawara ko wani hali, mu taimaka ma bayin Allah domin Allah ya taimaka muna. Ya ku jagorori, ku ji tsoron Allah. Ya ku shugabanni, ku ji tsoron Allah, domin Allah ta'ala ba zai bar ku ku tsallake siraɗi ba sai ya maku tambaya guda huɗu. Sai ya yi maku tambaya guda huɗu. Zai tambaye ku rayuwarku kulliya, rayuwarku gaba ɗaya zai tambaye ku, sannan zai tambaye ku ƙuruciyarku, ya kuka ƙarar da ita, sannan ya tambaye ku ilimin da kuka samu, ya kuka ƙarar da shi, sannan ya tambaye ku dukiyar da kuka samu. Haka nan mulkin da kuke kan shi, Allah zai tambaye ku ya kuka hukunta, ya kuka tallafi bayin Allah, ya kuka wa bayin Allah. A yau an wayi gari bayin Allah sun shiga cikin damuwa, an shiga cikin tsanani, an shiga cikin wahala, wahalar da ba a san ina ne iyakarta ba. Kulla yaumin tazdad wala tanqus, kullum ƙaruwa take ba ta ragewa. Wannan wahala kullum ƙaruwa take ba ta ragewa. Subhanallah, subhanallah. Kuma fitinan nan, wahalan nan, musiban nan, ba wai mala'iku ne suka kawo ta ba, ba aljanu ne suka kawo ta ba, a'a, mutane ne suka kawo ta. Mutane ne bayin Allah suka kawo wannan fitina din. Su suka kawo wannan wahala bisa bayan ƙasar nan. Wahala bisa wahala. Kuma wannan wahalai duka akan talaka take ƙarewa. A yau dai an yi bayani dangane da abin da ya shahi haraji ko? Za a wayi gari ba wai kai mutum ba, maganar da kake ma sai ka biya mata haraji. Wannan maganar da kake yi, duk kalma guda in ka faɗa to akwai haraji cikinta, sai ka biya kuɗi. Za a wayi gari nan gaba. Matuƙar dai shugabanninmu da suke wakiltanmu, wai suna wakiltanmu, bisa wai suna wakiltanmu a gwamnatin tarayya ko a gwamnatin jihohi ko a majalisu, suna wakiltar bayin Allah. Matuƙar wa'annan bayin Allah sun yi shiru game da wannan dokar ta haraji, sun ƙyale a yi ta, domin na ji wasu suna cewa ai dokai ai ba ta da damuwa, ai wannan doka ta haraji ai ba damuwa don an yi ta, duk ƙaruwa ce za a yi, ci gaba ne za a yi. Mu duk abin da ake cewa ci gaba ne idan aka fito da shi a ƙasar nan, ci gaba ne, ci gaba ne, har yanzu ba mu ga ci gaba ba, mu gan shi ba, ba mu san inda ake ɓoye ci gaban ba, ko dai ku ke ɓoye ci gaba ɗin, mu ba mu sani ba. Can farko an ce muna ai idan an cire subsidy ƙasar nan za ta gyaru, za a yi aiki, kuma al'umma za su shiga cikin jin dama. Aka zo aka cire daga hawan mulki, daga ɗora shi bisa mulki ce an cire subsidy gaba ɗaya. Yayi turancin ma subsidy menene? Subsidy was removed. Subsidy was removed. Abin da ya ce kenan, shi kenan sai bala'i ya hau bisa bayan ƙasar nan, aka shiga cikin wahala. Ana nan, ana nan, bayan an cire subsidy sai aka ƙara kuɗin mai. Aka ce ai aka ƙara kuɗin mai ai za a zo cikin jin dama, za a yi kaza, za a yi kaza. Har yanzu aka ƙara ɗora mutane bisa wahala. Sannan aka ce bari a ƙara, bayan an ƙara na farko kuma aka ƙara na biyu. Kai, ba sau uku aka ƙara kuɗin mai ba? Sau uku, sau uku. Mu dai Allah ya isa. Tunda man nan, man nan da kake gani, da gyaɗanmu aka ɗebo shi, aka gano shi, da auduganmu 'yan arewa Da ita ne aka gino, aka gano wannan man, duk da ita aka raya wannan wurin. 'Yan kudu ba su rayu ba sai da rayuwar 'yan arewa. Amma yau an wayi gari 'yan kudu suna son su kashe 'yan arewa. Duk wani abu da yake arewa so ake a kashe shi gaba ɗaya. Tun kwanaki na gaya muku, so ake sai an mai da headquarter ta koma Lagos. Kuma ana nan bisa wannan tsarin, sai ta koma Lagos. Sai dai wani in ya zo wanda Allah ya sa ɗan arewa ne, idan ba irin lalataccen 'yan arewa da suka gabata wajen mulki ba ne, idan shi ma ba gafiya ba ne irin yadda suke gafiyoyi, to sai ya dawo da shi arewan kuma. Ai ta wannan juya waina ɗin kullum, ai ta wannan juya waina ɗin. To amma a nan dangane da abin da ya shahi wannan harajin, shi ma an ce wai ai ƙasa za ta gyaru, za a ci gaba, Najeriya za ta zama daban kamar Amerika, za ta koma ƙasa mai kyawu, saboda wannan harajin da aka samu za a yi ayyuka ko ina za a yi. Wallahi ƙarya ce, ƙarya ce, wallahi ƙarya ake muna, tunda duk abin da ya faru can baya ana gaya muna haka, amma ba mu gani ba, ba mu gani a ƙasa ba. Saboda haka ba mu yarda da wannan ba. Magana haraji, lallai da gwamnoni da 'yan majalisu da duk wasu ministoci da gare mu, duk wani ɗan adam da yake ɗan arewa ne, yana da bakin cewa a bari, yana da bakin cewa kar a yi, amma kuma bai ce ba, lallai ya bani ya lalace game da mugunya addu'an mu. Wallahi za mu dinga mugunya addu'a gare su matuƙar ba su jaye wannan abun ba, ba su kauda wannan harajin ba, lallai za mu ci gaba da mugunya addu'a. Kuma su ba su gane ba ne. Allah ya saka ma Hajiya Naja'atu da alkhairi. Hajiya Naja'atu ta haska wa mutane tun farko, ta haska, ta haska, amma mai daɗaɗɗen ido bai hango ba sai da aka zo ciki. Ka san Bahaushe ya ce mai rabon duka baya jin bari. Mai rabon duka bai jin bari. To muna da rabon duka ne Najeriya, muna da rabon shan bugu. Don haka ba mu ji bari ba. Abin da take haska mutane, tana gaya mutane, ba a ji shi ba, sai ga abun ya zo. Yayin da abun ya zo yanzu gashi muna shan wuya, sai muka gane abin da take faɗi gaskiya ne. Yaya za a ce wai mulki za a yi na demokuraɗiyya, amma ba a zauna aka yi tsari, mi za ka yi ma waje kaza, mi za ka yi ma waje kaza, mi za ka yi ma waje kaza? Duk da wannan rubutun, wannan alƙawalin na 'yan siyasa na ƙarya ne, ko ba haka ba ne? Alƙawari ne na ƙarya. To amma sauƙi sauƙi da an tsaya an yi wannan zanen, an yi wannan rubutun, da an samu sauƙi, an samu makamar da za a challenging cikin sauƙi. To amma ba a yi ba. Ta ce a tsaya a yi, ya ce shi baya da wannan tukun, yana da manufa a cikin zuciyar shi, ga manufan nan tana zuwa. Kuma yanzu babban mugun abu, babban zaluncin da shugaban ƙasa ya yi muna a Najeriya, ya je ya yi signing, ya sanya hannu da ƙasar Faransa a kawo sojoji kuma a damfare su arewacin Najeriya don a ida kassara mu, a ida lalata mu gaba ɗaya, a ida share mu bisa bayan ƙasa. Shugaban ƙasa abin da yake so arewacin Najeriya a share ta, amma lalatattun shugabanninmu na arewa ga sunan suna tare da abun, ana tare da shi kawai don dai a samu kuɗi. Kai, shugabanninmu, Allah ya isa, wallahi Allah ya isa. Mu dai ba za mu yafe muku ba, wallahi ba za mu yafe ba, har abada ba za mu yafe ba, dan kun cuce mu. Ku muke kallo, ku ke gaya muna Allah, ku ke ce muna manzon Allah, ku ke cewa kaza da kaza shi a daidai, kuma mu bi ku, mu saurara muku, saboda ɗan arewa yana da biyayya, yana da jin magana, yana da jin bari. Amma mun bi ku, mun bi ku, mun bi ku, amma kun ɗora mu bisa tire kun saida, kun kasa mu bisa teburi kun saida. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Wannan ta haraji ma mai sauƙi ce bisa ga waccan. Waccan ta yi bala'i. Kawo 'yan Faransa. Shin wai Faransa ta reni Najeriya asalan? Faransa ta ba Najeriya 'yanci? Faransa ina ta rena? Nijar. Ta reni Nijar, amma Nijar ta ce ba ta ƙaunar Faransa gaba ɗaya, ta yanke hulɗa da Faransa. Amma ku Najeriya, shugaban Najeriya sai ya ɗauko ta, kuma ku ƙyale ku yi shiru. Allah ya raba mu da irin zuciyarku. Zuciya a samu kuɗi, A ba Allah a samu kuɗi a saka bayin Allah cikin wahala, cikin musiba. Wannan zuciya mugunyar zuciya ce, Allah ka raba mu da ita. Kuma dattawan Arewa, matuƙar ba ku tashi tsaye ba, ba ku tashi tsaye ba, to musibar ba kanmu za ta tsaya ba, mu talakawa ba wurin mu za ta tsaya mu kaɗai ba. Wallahi har da ku da kuke ganin ku manya ne, wallahi har da ku sai ta ci, har da ku sai ta kawo gare ku. Ga musibar ta haɗa da ku, kuma mu muna muku Allah ya isa, kuma ranar alkiyama sai kun ba mu haƙƙinmu, domin kun tauye muna haƙƙoƙanmu. Don haka lallai a tashi tsaye, shugabannin Arewa, ku tashi tsaye, ku ga cewa ba a zartar da wannan hukuncin na wannan harajin ba, ya zama an mai da shi ba, ya zama babu shi gaba ɗaya, ba magana biyan haraji, babu ita. Don ɗan Arewa ya gano ina aka sa gaba yanzu, ya gano me ake nihi da shi a yanzu, don inda can bai sani ba. Sannan magana kawo sojoji a arewacin Najeriya, sojojin Faransa a Najeriya gaba ɗaya, wallahi ku tashi tsaye ku ce ba a yadda ba, wannan sa hannun a warware shi, a warware shi kawai. In kau ba a warware shi ba, to za ta zo gare ku. Ba wanda suka bari, ba su ba ‘'ya'ya ba balle hure, ba su ba hure ba balle ‘'ya'ya. Don haka duk za ta zo gare ku. Ya Allah, kai muna maganin wannan bala'i. Allah, kai muna maganin shugabannin da suke so mu shiga cikin bala'i. Allah, ka yi maganin su, ya Allah. Allah, ka isan muna ga waɗanda suka zalunce mu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara muna lafiya da zama lafiya. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa: ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iyatan, ba wani bawan Allah da Allah ya baiwa wani kiwo, ya bashi wani kula da wasu al'umma, falam yahudha bi nasihatin, bai jagoranci waɗannan mutanen tare da kyautatawa ba, illa annahu la yajidu rihal janna, sai face wannan mutumin ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba, ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Waɗannan mutanen, idan ana karanta irin waɗannan hadisai, sai ka ga cewa wato su sun ma yanke ƙauna da aljanna, ba su damu da ita ba. Kawai abin da suke so, tara abin duniya, su sami abin duniya, shi kaɗai ne tare da su. Lokacin da ya gabata, malamai sun yi ca, sun yi ca game da bawan Allah da aka ba jagoranci ya jagoranci bayin Allah a cikin majalisa don ya yi bayani akan wannan haraji din. Shine wa ake ce Maliya? Barau Maliya ko? Amma malamai suna ta zagin shi, suna tsine mashi, suna zagin shi, suna tsine mashi, wanda ai ba shi ne ya kashe zoman ba, ko shi ya kashe shi? Ba shi ya kashe zoman ba fa, rataya ce aka ba shi. To ya za a bi shi da zagi kuma? Ai ba shi kaɗai ba ne, ba shi kaɗai ba ne. In an tashi magana, a yi magana a kansu su duka, ba shi kaɗai ba, a yi magana a kansu su duka. Don mi? Don mi? Saboda duk wanda yake cikin majalisa, in ma ya yi magana, ni ban ji ya ce wannan haraji kawai a zartar da shi ba. Ko kun ji ya ce? Ya ce wannan harajin a zartar da shi? Ni dai ban ji ba da kunnuwa na, amma ya yi bayanin ga abin da shugaban ƙasa ya aiko da shi a majalisa, kaza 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 kaza, amma ga waɗanda muka gayyato a ba su su zo su yi nazarin shi ko? Ni dai abin da na ji kenan a midiya ya faɗa. To amma abin da ya faɗa ɗin, shin magana harajin nan duk wanda yake cikin majalisar bai shahe shi ba? Ya shahe shi. Kuma haƙoƙanmu ne akan su baki ɗaya. To amma da suka yi shiru ba su ce komai ba, me yake nuna muna? As-sukutu maza? Ridan. Duk wanda ya shiru to ya amince da azartar da shi kawai. Duk wanda ya shiru ya amince da azartar. Don haka wallahi ku tashi tsaye ku hana azartar da wannan harajin. Idan kuna son mu gama da ku lahiya, in kuna son ku fita duniya lahiya, ku tashi tsaye a gama da maganar wannan harajin, a ce babu shi gaba ɗaya a ƙasa. Sannan maganan sojojin Faransa shi ma a soke shi, babu, ba mu ƙaunar waɗannan sojojin su zo Najeriya, ba mu buƙata, ba mu so. Sojojin Najeriya ma, na Najeriya ma an hana su su gama da bandit, balle na Faransa.
Balle a shigo da wasu na Faransa, na Najeriya ma waɗanda suka iya yaƙin, waɗanda suka duk ƙasar da za a yaƙi da can sai an gayyaci sojojin Najeriya saboda sun iya komai. To amma an hana su su kai ƙarshen bandit, an hana, domin hanawa aka yi, ba wai ba su iyawa ba ne, a'a, an hana ne saboda abin da ke zuwa ma waɗanda suke da hannu cikin abun. Don haka nan in an kawo sojojin Faransa kuma ya za ka ce kuma sannan kaga musiba bisa musiba, azaba bisa azaba, bala'i bisa bala'i. To so ake yi a share mu bisa bayan ƙasa. Wannan shine hikima ta shugaban ƙasa, kuma muna kallon ka. Jama'a, kowa ya tanadi ƙuri'ar shi, kowa ya tanadi ƙuri'ar shi. Za a yi hito na hito nan gaba, wallahi sai dai a kashe mu. Magana shugaban ƙasa ya koma bisa mulki in Allah ya so har abada, har abada, shi da mulki har abada in Allah ya so, shi da mulkin Najeriya har abada in Allah ya yarda. Saboda abin da ka wa 'yan Najeriya ba mu yi tsammanin haka ba, ba mu yi zaton haka ba. Mun zata maka alkhairi, don haka muka yi kamfen, aka zazzage mu, aka jijjehe mu, aka tsitsine mana, aka zagi masallatanmu bayan an zage mu saboda kai. Amma gashi yanzu ka sa muna ƙasa ga ido, kana gallaza ma 'yan Najeriya. Buƙatar ka kawai ita ce Lagos. Lagos ce kawai buƙatar ka, ita ce kawai, ba wani abu. Lagos ce buƙatar shi, a raya Lagos, duk abin da ke nan a raya Lagos. Shin wai ba ku da tunanin can baya lokacin da Obasanjo na mulki? Ai shi wannan jagoran na yanzu, wannan jagoran na yanzu shi ya buƙaci a sanya irin wannan ƙa'idar ta harajin, shi ya buƙaci a sa irin wannan ƙa'idar ta harajin, amma ba a sa ba saboda Obasanjo ba ɗan cikin garin Lagos ba ne. In aka tashi kwashe harajin da abun nan, wajen da za a tattara shi shine Lagos. Obasanjo bai yadda ba. Da duk wata buƙata ta cewa a yi kaza, a yi kaza. To a yau an waye gari yanzu da Allah in ka je ka cire 10,000 a banki, kana ganin alert na an zare maka kuɗi ko baka gani? Harajin banki bai ƙaru ba yanzu? Ya ƙaru. To shugaban banki na yanzu ɗan gidan Tinubu ne, ɗan gidan Tinubu ne. Saboda haka yanzu sai su tsara abu da suka ga dama. Kaga maganan harajin banki, ai yanzu ba wanda aka shawarta ko wannan harajin wanda zai bi ko ina ya shiga na kayayyaki na kamfuna, to shine ake neman 'yan majalisu su sanya hannu. Allah kada ya ba ku ikon sanya hannu, kuma duk wanda ya kuskura ya sanya hannu a wannan magana haraji din, ya Allah muna roƙonka duk bala'in da ka tanada Allah ka ɗora mashi. Duk wanda ya sanya hannu ga wannan haraji din, Allah duk wanda musiba da ka tanada a duniya da lahira Allah ka ɗora mashi. Innaka jawadun karim. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ƙara muna lafiya da zama lafiya, Allah ka sanya mu gama lafiya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإيمان اتقوا الله، إخوة الإيمان اتقوا الله، واعلموا أن حب الملك والعدل لا يجتمعان في قلب واحد أبدا. اتقوا الله حيثما كنتم واعلموا أن الله بما تعملون عليم. أيها المسلمون، واعلموا إن فتنة المال والملك فتنة عظيمة التي وقعت في جماعة التي دينهم الإسلام ونبيهم محمد صلى الله عليه وسلم وقبلتهم الكعبة. هذه الفتنة التي عظم شأنها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن لكل أمة فتنة وإن فتنة أمتي المال. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يخشى على أصحابه الفقر فقال: ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى أن تفتح عليكم الدنيا فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. كل أمة ركنوا إلى الدنيا لا بد أن يفتنوا، فيصيبكم ما أصابهم، فيصيبكم ما أصاب الأمم من قبلكم. ولهذا اتقوا الله عباد الله، اتقوا الله حيث ما كنتم، وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين ولا تجعلنا من المفلسين في الدنيا والآخرة، واجعلنا من أهل الجنة يوم القيامة يا رب العالمين، واجعلنا من أعظم عبادك في الدنيا والآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء هذا الدين، وانصرنا وانصر من نصر ديننا، وانصرنا وانصر من نصر وطننا يا رب العالمين، إنك جواد كريم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.